Sashin al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Sawaba FM ke gabatar da shirin Aiki da Cikawa. A cikin shirin namu na yau za a ji cewa Gwamna Muhammadu Badaru Abubakar ya ce idan za ka lissafa alkhairan da shugaba Muhammadu Buhari ya kawo wa 'yan jihar Jigawa, to sai ka manta wasu.
Alherin da Baba Buhari ya samu a Jigawa ba kaɗan ba ne. To kuma duk bayan wannan, ni kaina nawa aikin taimakonsa ne ya sa ya samu. Inda sun sani sanda muka zo taro muka yi ga ayyuka an bayar, babu kuɗin biya, babu kuɗin ci gaba, ga mai ya faɗi, ga talauci. Jihohi 24 ko da biyar ba sa iya biyan albashi, kowa ya tsaya ci. Baba Buhari ya kawo bail out, wanda ake bi albashi ya ba su suka biya.
Gwamnan ya faɗi hakan ne a yayin da haɗaɗɗiyar ƙungiyar magoya bayan shugaba Muhammadu Buhari ta jihar Jigawa ta kai masa ziyara a gidan gwamnati a makon jiya, inda har ma muka jiyo shugaban wannan ƙungiya Comrade Musa Gamba Gure na yin wata jinjina ta musamman ga gwamna Muhammadu Badaru Abubakar ɗin.
Wannan ƙungiya ta yi la'akari da irin jajircewar da kake yi. Domin magana ta Allah, magana ta gaskiya shine a gwamnonin Arewa kaf babu wani gwamna wanda duk lokacin da ya shiga ko kuma zai yi jawabi ga jama'a zai yada manufa da alkhairan Baba Buhari irin ka. Babu. Yawanci idan kaga sun faɗi Muhammadu Buhari, to ko dai sun doshi bila ko kuma suna da matsala a jihar su. Wannan dalili ya saka wannan ƙungiya, Your Excellency, za ta yi honoring ɗinka a matsayin garkuwan Baba Buhari.
To waɗannan su ne kaɗan daga abin da shirin namu na yau ya ƙunsa. Masu sauraron mu, sannunmu da sake samun sa'ar kasancewa da ku a cikin shirin namu na wannan rana. Zalkifil Abdallah da guke muku barka da warhaka, inda za mu sauko muku da sanwar shirin namu na Aiki da Cikawa ko kuma ku saurara, wanda ke kawo muku jawabai da hirarraki. A wasu lokuta ma mukan ziyarci wasu wuraren da wannan gwamnati ta Alhaji Muhammadu Badaru Abubakar na jihar Jigawa ta gudanar da wasu ayyuka a wannan jiha domin gabatar muku da su a cikin shirin namu. Fadar gwamnatin jihar Jigawan ce ke ɗaukar nauyin kawo muku shirin domin shayar da al'umma bayanan sha'anin tafiyar da gwamnatin jihar Jigawan, manufofi da ma aikace-aikacenta. A dakace mu.
Gaskiya na ce, gaskiya ta tabbata gaskiya.
Gaskiya ta tabbata gaskiya.
Al'umma suna ce ai maka godiya.
Gaskiya ta tabbata gaskiya.
Na ce Al'umma suna ce ai maka godiya. Gwamna.
Gaskiya ta tabbata gaskiya.
Sako na al'ummar Jigawa ne baki ɗaya.
Gaskiya ta tabbata gaskiya.
Gwamna ya ji kuma ya amsa baki ɗaya.
Gaskiya ta tabbata gaskiya.
Sannan shi ma da kansa ya ce ai muku godiya.
Gaskiya ta tabbata gaskiya.
Gwamnan Jigawa mai halin kirki mai juriya.
Gaskiya ta tabbata gaskiya.
Gwamna Badaru mai talame su mun maka godiya.
To kafin mu shiga cikin shirin kai tsaye, bari mu yaye labulan shirin namu da labaran jiha daga taskar Saifuddin Lawan Maɗaci.
Gwamna Muhammadu Badaru Abubakar ya ce zuwa yanzu babu wani ɗan takara da ya tsayar ko kuma yake goyon bayansa, kasancewar har yanzu lokacin hakan bai yi ba. Alhaji Muhammadu Badaru Abubakar ya sanar da haka ne a lokacin da ya karɓi bakuncin haɗakar ƙungiyoyin masu goyon bayan Muhammadu Buhari da suka kai masa ziyara a gidan gwamnati. Ya ce ko da lokacin hakan ya zo za su jira umarnin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, inda ya shawarci matasa kada su amince da zaman coordinator wani ɗan takara har sai lokaci ya yi. Gwamnan ya ƙara da cewa dole ne su yi biyayya ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da kuma bin umarninsa a zaɓe mai zuwa.
Gwamnan jihar Jigawa Muhammadu Badaru Abubakar ya ce gwamnatin jiha za ta ci gaba da ɗaukar dubban matasa aikin gwamnati. Gwamna Badaru Abubakar ya bayyana hakan ne a lokacin da yake gabatar da kasafin kuɗin shekarar 2022 ga zauren majalisar dokokin jiha a ranar Laraba a satin da ya gabata. A cewar sa, gwamnatin jiha cikin watanni 8 da suka gabata ta ɗauki ma'aikatan lafiya da malaman makaranta da kuma matasa 120 aiki bayan sun samu sakamakon first class a jami'o'in da suka kammala. Haka kuma ya ce an ɗauki ma'aikatan lafiya 400 ƙarƙashin shirin Save 1 Million Life Program da tallafin Bankin Duniya, da kuma ƙarin wasu ma'aikatan jinya da ungozomomi da aka ɗauka aiki. Gwamna Badar ya ce an ɗauki matasa 4,500 aikin JT bayan sun samu shaidar ƙwarewa kan koyarwa ta NCE. Kazalika ya ce gwamnatin jiha tana shirye-shiryen mayar da jajirtattu daga cikinsu zuwa ma'aikatan dindindin na jiha. Haka kuma ya ce gwamnatin jiha tana taka tsantsan wajen magance matsalolin ƙarancin ma'aikatan gwamnati. Gwamna Muhammadu Badaru Abubakar ya danganta matsin tattalin arziki da kalubalen harkokin lafiya da ake fuskanta a kan annobar cutar corona. Gwamnan ya bayyana hakan ne a lokacin buɗe taron musulunci na ƙasa na kwanaki 3 da Jami'ar Sule Lamido da haɗin gwiwar gidauniyar Islamic Welfare suka shirya a Kafin Hausa. Gwamna, wanda ya samu wakilcin mataimakinsa Malam Umar Namadi, ya ce taken taron ya nuna buƙatar malamai da masana su wayar da kan al'umma hanyoyin magance wannan annoba ta farkin addinin musulunci. Ya kuma yaba wa mahukunta jami'ar bisa shirya wannan taro wanda zai taimaka wajen wayar da kan musulunci hanyoyin magance matsalar ta addini. A jawabinsa, mataimakin shugaban jami'ar Farfesa Sani Lawan Taura ya ce annobar corona ta fara ne a watan 12 na shekarar 2019, wanda ta shafi kasuwannin duniya, wanda hakan ya kawo naƙasu ga ɓangarorin tattalin arziki da na lafiya. Ya ce jami'ar da haɗin gwiwar gidauniyar suka yanke shawarar gudanar da wannan babban taro domin nemo hanyoyin magance wannan matsala. Galadiman Hadeja Alhaji Usman Abdulaziz ya buɗe babban taron a madadin mai martaba sarkin Hadeja. To, labaran jihar kenan wanda ni Saifuddin Lawan Maɗaci na karanto.
A gaida Saifuddin. Kamar yadda kuka ji a farkon shirin, haɗaɗɗiyar ƙungiyar magoya bayan shugaba Muhammadu Buhari a nan jihar Jigawa, wadda ke rajin kare muradun shugaba Buharin, ta kai ziyarar jaddada goyon bayanta ga gwamna Badaru tare da jinjina masa bisa yadda yake iyaka ƙoƙarinsa wajen sanar da al'umma kyawawan manufofin shugaba Muhammadu Buhari a faɗin ƙasa baki ɗaya. Ƙungiyar, ƙarƙashin jagorancin Comrade Musa Gambo Guri, ta ce ta kai wannan ziyara ce domin neman goyon bayan gwamna Badarun kan aniyarta na ɗaukar gabaran ci gaba da kare manufofi da yada ayyukan shugaba Buhari da ya samar na inganta rayuwar al'ummar jama'ar ƙasar nan, wadda wasu ke ganin gazawarsa. Ga jawabin shugaban ƙungiyar Comrade Musa Gambo Guri.
Na ji daɗi matuka da mai girma gwamna, duk da tight schedules ɗinsa, ya ba mu lokaci domin ya saurare mu, ya ji mai muke tafi da shi. To, magana ta gaskiya, babban makasudin dalilin da isaka muka zo gaba ɗaya muka haɗe a wuri guda shine lokaci ya yi, duk da cewa zaɓe yana dab, kuma sai aka samu soke-soke da suka da aibatawa wa wannan gwamnati ya zama kamar ruwan dare. Kowa idan ya tashi ya mai da gwamnatin Buhari ƙaramar danga daɗin tsallaka, sai i tashi sai ya yi suka ta can, a suka ta nan, ta kowane ɓangare, ba tare da la'akari da ɗumbin alfanun da wannan gwamnati ta shugaba Muhammadu Buhari ta aiwatar a wannan ƙasa tamu ba. Wannan dalili ya saka muka ce to, ya kamata mu zo mu yi duk mai yiwuwa domin mu ga cewa waɗannan alfanu da gwamnatin Muhammadu Buhari take yi a wannan ƙasa tamu sun tallatu a idon duniya. Mai girma gwamna, sauran jama'a, na tabbatar mana da cewa a nawa hasashen, tun daga 1960 da aka samu 'yancin kai, Ba a samu wata gwamnati ta tsakiya wadda ta amfanar da talaka kai tsaye directly irin wannan gwamnati ba. Maganar shi ne, a yau idan ka je karkara ko mun kankantar ƙauye, za ka tarar aƙalla kashi 30% na wannan karkara suna da asusun ajiya a banki. Me ya jawo haka? Saboda tallafin da Baba Buhari yake bayarwa kai tsaye ga talakawa. Mai girma gwamna, idan muka duba wannan kaso na asusun banki da ake budewa, wanda a yanzu ko ranar Ladi kake son buɗe asusun ajiya, za ka buɗe a dukkan biranen nan namu. Saboda me? Saboda gwamnatin Buhari ta inganta harkokin, ta zama da ita turare mai kanshin ɗan goma. Maganar a nan shine, ko wannan da ake yi, mai girma gwamna, harkokin bankuna sun bunƙasa, wanda wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da isaka ainihin rage ma'aikata da bankuna suke yi yanzu ya ragu, saboda bankunan suna da ayyukan yi. Bankunan yanzu idan ka je in statistics za ka ɗauka, mai girma gwamna, a yanzu buɗe asusun ajiyar banki ya karu da sama da kaso 30% a kan yadda ake yi a da. Za ku iya yarda da ni cewa wannan ya zama wato wata manuniya ko kuma ya zama dalilin da isaka bankuna yanzu suka dakatar da retrenchment, saboda suna da ayyukan yi. Kaga kenan harkokin economy, harkokin tattalin arziki suna bunƙasa kenan. Mai girma gwamna, ni dai a iya sani na, tun da nake ban taɓa ganin tsari irin wannan ba. Wataƙila wanda ya ɗan yi kama da wannan shine a 1973 lokacin da aka yi kwakudu ba, an ba wa kowane ɗan firamare garin kwaki da kuli-kuli. Wannan shine kusan wanda ya yi kama da abin da ake yi yanzu. Amma magana ta gaskiya shine, ko kuma magana ta abin da shine, waɗanda ake yi ko kuma waɗanda ya kamata su fahimtar da al'umma cewa ga faɗimbin alkairan nan da ake yi, ba mu san me yake damun su ba, sun kwanta da sinti. Abin haushi, abin haushi, mai girma gwamna, a duba maganan nan ta Mambila. Aka zo 'yan adawa suka yi shirya politically motivated documentary ɗinsu, suka watsa wa duniya. Kowa yake ɗora wato ainihin laifin ƙofar ɗakin Baba Buhari, wanda ba shi ya karzo mun ba. To jama'a, waɗannan suna ɗaya daga cikin dalilan da isaka muka ce ya kamata mu zo mu tattaro, mu zo mu same ka a matsayinmu na uba, matsayinka na uban mu ga yaya za mu yi mu ci gaba da wato ainihin faɗakar da mutane, domin lokaci ne yake kurewa. Mu ci gaba da faɗakar da mutane cewa wancan magana fa da ake yi na tsitsi, wanda yake tsitsi ɗin nan cikin ɗayan biyu ne ko uku: ko dai an toshe mishi hanyar da yake samu, ko kuma ana cikin binciken wani abu da yake yi, ko kuma akwai matsala, yana ganin idan aka ci gaba da yada alfanun da wannan gwamnati take yi, to shi haihata haihata ba zai dawo mulki. Wannan shine manufar wannan ƙungiya. Daga ƙarshe, a wannan ƙungiya ta yi la'akari da irin jajircewar da kake yi, domin magana ta Allah, magana ta gaskiya shine, a gwamnonin Arewa kaf, ai mana afuwa, Your Excellency, a gwamnonin Arewa kaf babu wani gwamna wanda duk lokacin da ya shiga ko kuma zai yi jawabi ga jama'a zai yada manufa da alkairan Baba Buhari irinka.
Babu, babu. Yawanci idan kaga sun faɗi Muhammadu Buhari, to ko dai sun doshi bila ko kuma suna da matsala a jihar su wanda suke so Baba Buhari. Wannan dalili ya saka wannan ƙungiya, Your Excellency, za ta yi honoring ɗinka a matsayin garkuwan Baba Buhari. Garkuwan Baba Buhari. A saurara, a saurara, garkuwan Baba Buhari for Northern Nigeria. A yi mini izini, Your Excellency, zan ba da wannan award.
Madar in ga zaɓin ka ba mu ban zaɓin
Gwamna mai talamis, al'umma suna layinka.
Kaf a gwamnoni kai kaɗai kake jan gayya.
Sha'anin mulki dole za su zo su yi koya. Daga kowa ka ɗaga Jigawa shi zan zaba.
Mai talamis al'umma suna layinka.
Kaf a gwamnoni kai kaɗai kake jan gayya.
Sha'anin mulki dole za su zo su yi koya. Don haka kowa ka ɗaga Jigawa shi zan zaɓa.
Mun amince Jigawa, mun yarda da duka lamuranka. Mun yi dace Jigawa, tarihi gwamna ba irinka.
Sardauna.
Mun kasance Jigawa kai ne fitilar da kai ka haska. Mun makance Jigawa, ba mu gani ba mu ji hakanka. Mu makafi ne a Jigawa, ba mu ganin kowa sai dai kai.
Sardauna.
Ayyukanka abin da ya samu kanka babu shakka. Ai irinka Sardauna sai an tona cikin ƙasar ga. Kai na ɗauka wanda duk ka kawo mu kan shi babu shakka. Jigawa kowa ya shaida ba irinka. Abin da kai mana Sardauna za mu saka ma. Mu makafi ne a Jigawa, ba mu ganin kowa sai dai kai. Baba Badar zaɓin kashi muke ba.
Ba a yi ba, ba za a yi ba, gwamna tamkar Sardauna.
Gwamnan da shi ya wanke tukunyarsa don tuwon gobe da jibi.
Sardaunan Ringim muke jira a Jigawa. Madar in ga zaɓin ka ba mu ban zaɓin
Gwamna mai kalami kai kaɗai kake jan gayya. Wace duk inda ka je ƙasar mu sai an karɓa.
To masu sauraro, shirin Aiki da Cikawa kuke saurara daga nan Sawaba FM, fitilar rayuwa, kan mita 104.9 da ke nan birnin Hadeja. To barkamu da dawowa, yanzu kuma lokaci ne da za mu kawo muku martanin Gwamna Muhammadu Badaru Abubakar. Ko da dai gwamnan ya yi jawabi ne mai tsawo game da ɗimbin ayyukan da jihar Jigawa ta amfana da su, wadda shugaba Buhari ya samarwa al'ummar wannan jiha ta fannoni da dama. To amma kamar yadda ya saba idan ya sami irin wannan damar, gwamnan sai da ya taɓo irin mawuyacin halin da shugaba Buhari ya samu ƙasar nan. To amma duk da haka sai da ya samu damar yin ayyukan da suka taɓa rayuwar hatta jama'ar da ke can ƙasa. Ba sai na zurfafa bayani na ba, bari na kawo muku kashin farko na jawabin gwamnan.
Wato na yi matuƙar farin ciki da wannan ziyara da kuma jin cewa kun haɗe. Saboda haka samarin Jigawa sun fara tunani mai kyau. Da kowa ƙungiyarsa yake saboda personal interest ɗinsa ya zama shine shugaba. To amma yanzu an fara duba general interest ɗin, an fara haɗewa don a yi abu gaba ɗaya na common cause. To alhamdulillah, mun gode ƙwarai da jajircewa, ko muna alfahari da irin abubuwan da kuke akan babana, baban ƙasa, babanmu, Baba Buhari. Wato kamar yadda shugaba ya faɗa, aikin Baba Buhari in ana fassara shi sai ka rasa ta inda za ka fara, ta ina za ka ƙare. To amma saboda adawa kullum adawa ce, duk yanda ka yi sai an soke ka, sai an faɗi ba daɗi. To ba za su yi nasara ba, domin gaskiya ita ce ƙarshe, kuma in ta bayyana dole ƙarya ta gushe. So gaskiya za ta bayyana, domin kullum kamar yadda ka faɗa, Muna maganar ƙasa a yadda aka same ta, gaskiya ne unconscious, tattalin arziki ya zube, komai ya zube. Kuma komai da ake faɗan nan a sashi a relative percentage, ka ɗauki gwamnatin kowa, ka ɗauki dala ɗin in an ce ta yi tsada, ka expressing percentage ɗin da ta yi growing a wannan percent ɗin ya fi na Buhari. Yanzu ana ganin ta in value term ne, not ba a kan level na ƙaruwar ba. An yi wannan analysis ɗin. Wane ya samu dala a kaza ya bata a kaza, percentage increase ɗin kaza. Wane ya same ta a kaza ya bata a kaza, percentage increase ɗin kaza. Percentage increase na Baba Buhari is the least. Wannan ake magana. Haka inflation. So an samu wasu masu cusa maganganu kamar yadda ka faɗa, babu tsoron Allah. Saboda ko su sun san cewa maganganun da suke yi ba daidai ba ne. Domin in ka ce abinci ya yi tsada, me ya kawo tsada? Gwamnatocin baya sun bari an dogara da shigo abinci, kuma dalar da za a shigo da abincin yanzu babu, ta yi tsada, dole ya yi tsada. To don ma Allah ya taimake mu, kafin 2014 ana kashe I think 3 point something billion a shigo da abinci a shekara. Yanzu ya dawo less than a billion saboda noman da ake a ƙasa da abincin da ake fitarwa a ƙasa. Mun yi saving over 2 billion in foreign exchange. So haka economy yake ta tafiya. Ana ta gyara ne kamar yadda ka faɗa na abin da ƙasa take ciki. Da yardar Ubangiji gyaran nan zai ci gaba kuma za a samu sauƙi. Mun na sha ta bayani na dalilin da ya sa kaya suka yi tsada da dalilin da ya sa, ba sai na sake maimaita a nan ba. Na sha bayani akan ayyukan da aka yi na infrastructure a ƙasar nan da ayyukan da aka gada. Duk aikin da Baba Buhari ya gada kusan ya gama, sai dai masu yawa masu tsawo wanda ana kan yi kuma ba a daina ba. Ku shaida ne wannan titin na Kano Maiduguri. Tun da Baba Buhari ya zo contractors ba su daina aiki a Kano suna yi. Ga wannan ma kusan an gama ko? Shuwarin zuwa Kwanar Huguma. Kamar yadda chairman ya faɗa, ɗumbin aikin da Baba Buhari a ƙasar nan babu gwamnatin da ta yi irin nasa bayan independence. Sai dai lokaci zai faɗa kuma lokaci zai nuna kuma lokacin yabon zai zo da yardar Ubangiji. Mu a Jigawa kamar kowace jiha ba mu taɓa ganin ta da kyau irin wannan ba. Gaya Kafin Hausa ta fi shekara 30 ana neman gyaran titin nan ba a samu ba sai lokacin Baba Buhari, ana nan ana aiki a ka. Kwanar Dirmawa Babura babban mutum ya fi shekara 30 shi ma ana nema a gyara a yi shi sai wannan lokacin Baba Buhari. Har institution guda uku. In ba Baba Buhari ba wa zai haka? Aikin taimako na wannan university ta FUD, sannan har ta jihar ma ya ba mu biliyan 4, ya ba da biliyan 1, ya ba da biliyan 2 a inganta wannan jami'a. Ana ta gine-gine, duk wanda ya je zai gani. Banda ƙananan ayyuka da Ministry of Works take yi na ruwan makarantar da sauransu. Fagen noma, Gari Dam da mu da Kano hekta 2,000 aka yi gravity irrigation. Tunda ku manoma ne kun san ma'anar gravity irrigation. Ma'ana babu famfo, ba kuɗin mai, ba kuɗin baƙin mai, ba gyaran kafireto balle canja fulogi. Nan kuma tun da aka yi BEC suka yi wannan aikin na Auyo Hadejia Jama'are, bai taɓa samun attention ɗin da ya samu ba irin wannan lokaci. Hekta 6,000 aka yi resuscitating aka gyara. Shi ma gravity irrigation kuma suna ƙoƙarin expansion. So haka in kai ta lissafawa, ga gidan ruwa na Kazaure, biliyoyin kuɗi aka sa Kazaure, da yardar Ubangiji an dage ba za ta sake samun matsalar ruwa ba saboda wannan babban gidan ruwan da aka yi. Bayan shi manya-manyan ayyuka na constituency na sanatoci da 'yan majalisu tarayya ko ina ya watsu cikin ƙasa. Jigawa ba mu taɓa samun ta this good ba a dai regime ɗaya. Bayan wannan social intervention da kake faɗa, 160,000 da wani abu ake ba 5,000 5,000 ɗin Baba Buhari a Jigawa a yau. Bayan wannan, yara miliyan 1 da wani abu suke karɓar abinci kullum a makarantu. Bayan wannan, kun san abin da aka yi da N-Power, kuma za a dawo kuma za a ƙara. Kun san irin gudunmawar da NEMA ta kawo da muka samu matsalar ruwa, taki mota kusan 700 na farko na taki da kayan amfani da aka raba mutane daga wajen Baba Buhari ya ɗauke raɗaɗin flooding da aka yi lokacin corona. Kun ga irin abincin da aka kawo. So in kana lissafawa, bayan da za a yi kadire sai ka manta wani. Alherin da Baba Buhari ya samu a Jigawa ba kaɗan ba ne. To kuma duk bayan wannan, ni kaina nawa aikin taimakonsa ne ya sa ya samu, inda sun sani sanda muka zo tagumi muka yi, ga ayyuka an bayar babu kuɗin biya, babu kuɗin ci gaba, ga mai ya faɗi, ga talauci. Jihohi 24 ko da biyar ba sa iya biyan albashi, komai ya tsaya ci. Baba Buhari ya kawo bail out, wanda ba sa biyan albashi suke ake bi albashi ya ba su suka biya. Mu wannan ba mu ci ba don me yasa ana biyan albashi. Sannan ya zo ya ce to wayannan 'yan ayyuka da aka fara kar su lalace, kowane gwamna aka ba shi miliyan 10. Na sha faɗa. Wannan ya sa muka ɗan zazzaɓa ayyukan da za mu ci gaba da su, wanda kuma muka ga za su ɓaci ya zama sai an biya kuɗi muka ci gaba, wasu kuma muka ce su ɗan tsaya kwana biyu.
Ba mu ruwa ruwa mu sha baba.
Ruwa ruwa mu sha baba.
Baba Buhari ba shi yin zamba. Ruwa ruwa mu sha baba. Gwamna Badaru baya yin zamba.
Ruwa ruwa mu sha baba.
Duk inda ka gansu yan halali ne. Ruwa ruwa mu sha baba. Harka ta tsaro ƙasar mu ta gyaru.
Ba mu ruwa ruwa mu sha baba.
Ga noma muna ta yi yanzu. Ruwa ruwa mu sha baba. Bashir na Gumel na gaida kai babba.
Ruwa ruwa mu sha baba.
Amanar gwamna ɗan halali ne. Ruwa ruwa mu sha baba. Bashir Usman Gumel amini ne.
Ruwa ruwa mu sha baba.
Sani Sabo na Kwarkwani ko waƙa ne. Ruwa ruwa mu sha baba. Gwamna Sardauna nawa har gobe.
Ruwa ruwa mu sha baba.
Baba Buhari za ya maimaita, gwamna Badaru za ya maimaita.
Buhari da Badaru a Jigawa dodar mu muke. Kuyi huɗu sau biyu a faɗa musu zaɓe an gama. Lema ta baje wanwar ƙasa APC muke.
Buhari Badaru a Jigawa dodar mu muke. Kuyi huɗu sau biyu mun faɗa musu zaɓe an gama. Lema ta baje wanwar ƙasa APC muke.
Buhari Badaru a Jigawa dodar mu muke.
To jama'a, yau ma a nan muka kawo ƙarshen shirin namu saboda halin lokaci. Mu kasance da ku a shiri na gaba. A madadin fadar gwamnatin jihar Jigawa da ta ɗauki nauyin kawo muku shirin da abokan aiki Abdullahi Yawala Ƙofar Arewa da Saifuddin Lawan Maɗaci. Mai kula da shirin Kabiru Zubairu Birnin Kudu, Zalkifil Abdallah da Guda na shirya kuma na gabatar ke cewa bisalam daga nan Sawaba fitilar rayuwa.